5, minti 5 ya wuce. Shi ne yawa. To ka gani, shehu ya mutu mushe kenan. To wannan shi ne. To ka gani, ba za ka ce irin mutuwan Shehu Inyasi irin mutuwan da Bilal ya yi ba kenan, ko da wasa. Shattani ma bainahuma. Allah ya samu dace. An ji wannan aqidatu istinbat al-ahkam wal akhdh min Allah. Ya kamata ku san sufaye ba su aqidar su suna ciro hukunce hukunce daga wajen Allah kai tsaye, kai tsaye daga wajen Allah, babu mene, babu wasita. Me ke faruwa? Cewa inna min aqaid sufiyyin, yana daga cikin aqidan sufaye, jawazu istinbatil ahkam, shine suna ganin halaccin istinbadi na hukunce-hukunce liman tabarhara fi tariqatin min at-turuq sufiyya. Duk wanda ya kai ya tumbatsa ya zamo Allah a dariƙar Tijaniya, to yana iya cire hukunci kai tsaye a cikin addinin musulunci. Yana iya cire hukunci kai tsaye a cikin addinin musulunci, kuma ba tare da wani ya mai da ba wani ya taka masa ba. Kai shi da kansa ana iya neman agajinsa, ana iya neman mene, taimakonsa, kuma zai tseratar da kai. Za mu zo makaranta, za ku ci cikin da'awan annabta dawa da Shehu Tijani ya yi, da ku ci. Wa fi dhalika yaqulu Sha'rani, akan wannan Imamu Sha'rani ke fada, ya ce summa innal abda, ya ce sa'an nan bawa, iza dakhala alqawm, iza dakhala tariqul qawm, idan ya shiga wato ainihin hanyar mutane, wa tabahhara fiha, sai ya riga ya kutsa ciki ya zamo Allah, fi ma atahu Allah hunaka, cikin abin da Allah zai bashi a cikin dariƙan nan akwai quwwatul istinbati, ƙarfin cire hujja, lazirul ahkam, zai dinga cire hukunce hukunce a zahira na fili, ala haddin sawa, akan daidaito da abin da yake na mene, na ɓoye. Fa yastanbidu fi tariq, saboda ka dariƙa zai iya istinbadi wajibat, shi da kanshi ya kai matsayin ya cire hukunci ya ce maka wannan wajibi ne, wa mandubat, yana da hukunci ya ce maka wannan mustahabbi ne, wa adaban, yana iya cire maka hukunci ya ce wannan ladabi ne, wa muharrama, na iya cire hukunci ya ce wannan haramun ne, wa makruhat, yana iya cewa kaza makruhi ne, wa khilaful ula naziru ma fa'alahu al-mujtahidun, ya ce kuma abin da wato wa khilaful aula, abin da yafi zama daidai shine yana iya zuwa da misalin abin da zai saba wa duk masu ishihadi na duniya, kuma a matsayin sa na washi, a matsayin sa na shehu, matsayin sa na ya kai shi kanshi Allah ne, yana iya cire hukunci ya zartar. Yawa. A to ka dubi a cikin Hayatu Gausi Zaman, Shehu Inyasi, ai akwai wani ƙalubale da tura musu, ya taba kashe mai gadinsa. Yawa, Hayatu Gausi Zaman, kai, na bar littafin nan a ɗaki ne, na so da na zo da shi, na bari a masauki da na karanta muku inda ya kashe ya ne. Har nake cewa ya kamata a binciki wannan mai gadin nashi su biya diya. Hakki ne akan yadda riƙa su biya diyar rai. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima, wa a'adda lahu azaban azima. Yayi kisan kai. Ka san me ya faru? Wai jika ne daga cikin jikoki wai na annabi ya zo ƙofar gidan Inyasi. Labarin na a cikin Hayatu Gausin Zaman. Me zai faru? Shehu Inyasi yana ɗaki yana bacci, mai gadinsa sai ga jikan wai annabi ya zo ƙofar gidan. Sai mai gadi ya ce ba za ka shiga ba, saboda shehu ya riga ya shiga ɗaki na bacci. Shi kuma ya matsa, lalle sai ya shiga. Ya matsa, ya takura, da ya takura kawai sai wa? Sai mai gadin nan kawai ya rufe wa? Ya rufe wannan mutumi da duka. Ashe jikan annabi ne wai.
Kwatsam sai wane? Sai shehu ya ji, sai ya fito. Yana fitowa ya ce masa, "Kai, jikan Annabi ne kake duka?" Ya ce da ransa ya ɓaci, da ya ɗauki sanda shi kenan, da ya make wannan mai gadi naka ya ɓace, har yau ba san inda yake ba. Ya kashe rai ko bai kashe ba? Sun biya.